Rabbi, kafin a ɗauke shi yana da 33, ba da bayan ya dawo yana da bakwai, 40 kenan. Zalikal mazkuru min amri Isa. Allah ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu al'umma annabi, wannan abin duk da aka gaya mana, aka kissanta mana da tarihin Annabi Isa, natluhu, muna karanta maka ne, naqussuhu alayka ya Muhammad, muna karanta maka ne min al-ayat, da daga ayoyi, har min al-hadi, an gane ko, yi natluhu wa amiluhu fi zalika min ma'anar ishara wa zikr al-hakim. Muna karanta maka tarihin Annabi Isa ne da kuma magana wanda ya zo a cikin Alqur'ani al-muhkam, wanda yake kyautatacce, ya Alqur'ani shi ne Alqur'ani. Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Shi Annabi Isa misalinsa misalin wato Annabi Adamu. Me misalin Annabi Adamu? Ai Allah ya yi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Shi kuma Annabi Isa sai aka yi shi da uwa ba uba. Akwai kuma wanda aka yi da uwa ba uwa, an san shi ko? Ita ce Nana Hawwa. Ai da uba, ita ba uba. Saboda haka kowanne Allah ya yi. Daga nan sai kuma allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada'a khalqal insani min tin. Bada'a khalqal insani min tin, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Daga nan ba dai an yi na farko kun gani da ƙasa ba. Farkon halitta shi ke ko, allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada'a khalqal insani min tin, thumma ja'ala naslahu, sai sanya daga yanzu hayayyafa min sulalatin min ma'in, daga ruwa ne da ke zuba ya shiga juna. To a nan yanzu halitta ne. Shi Annabi Isa misalin sa kamar a wato Annabi Adamu. Ai ka sha'aninsa kamar na Annabi Adamu ne fi haƙi min gairi abi. Shi an yi shi Annabi Isa babu uba. Wa huwa min tashbihil garibi bil aqrab. An kamanta wato a halittar Annabi Isa abin mamaki. To idan na Annabi Isa abin mamaki, na Annabi Adamu kuma sai a ce me? Mafi ban mamaki. Ko ba haka za a ce ba? Wannan abin mamaki na shi ba sai a ce mafi ban mamaki na annabi wane kenan? Na Annabi Adamu ko? To bil aqrabi liyakuna aqta'a, don ya zama shine mafi yankewa lil hasmi ga gaddama da rigima da cece kuce da tada jijiyar wuya. Yo, to ai kaga ai kisan da Yusufun Najjar a jiya akan da ya ga Maryamu da ciki, sai ya ce, a yana yiwuwa ashe a ce ga shuka ba tare da iri ba, ko ga bishiya ba an dasa shi ba. Sai ta ce, abin mamaki ne in ka ga in an yi mutumin da ke da uwa ba uba, ba a yi wanda ba uwa ba uba ba. Sai ce gaskiya ne, sai ya gamsu. To saboda haka shi nashi al'amarin ke. Liyakuna aqta'a lil hasmi wa awqa'a fi nafs, kuma ya fi samun nazar da rai. Khalaqahu, Allah ya halicci ai Adamu, ai Adamu ya yo shi min turabi, daga ƙasa. Summa qala lahu, sai Allah ya ce masa kun, ka zama wato bashar, ka zama mutum, fa yakunu, sai zama mutum, fakana, sai zama mutum. Wa kadhalika Isa, shi ma Annabi Isa ai haka Allah ya ce masa, qala lahu kun, ka kasance min gairi abi, ba tare da uba ba. Fal haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wannan abin da muke karanta maka gaskiya ne, wanda ya zo daga wajen Ubangijinka ya Rasulullahi, wato ai amrin Isa. Fala takun, kada ka zama minal mumtarin, cikin masu kokonto, ashakki na fi, masu kokonto akan al'amarin Isa. Allah ya cire mana kokonto. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. Allah ya karɓi ibadun mu, ya karɓi azumi, ya karɓi salloli, ya karɓi sadakokin. Allah ya gafarta mu iyayen mu, iyayen iyayen mu, malaman mu da malaman malaman mu da shehannan mu da shehannan shehannan mu, ɗan uwan mu, abokan mu, maƙotan mu, al'umma annabi duka, Allah ya ƙara musu gafara. Allah ya azurta musu sa'adatu. Allah ya sa su cikin ƴantattun bayi zuwa da dukkan damuwa na duniya da lahira. Allah ya azurta mu da dukkan wadata na duniya da na lahira. Ba albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya, salatul Fatihi uku, ayatul kursi ɗaya.
Fatiha ɗaya, salatul Fatihi uku, ayatul kursi kafa ɗaya.
آمين.